Yau Abban da yake tilo a can, yau shine yake cikin gwamnoni 31 a Najeriya. Shin ci baya ne ko mutunci ne? Ganduje sai dai mutunci. Amma ba Ganduje ne zai ban umarni ba. Ni ne leader. Yau maganar da muka faɗa, dalilin da ya sa muka bar NNPP, aka ce mun ci amana. Yau wannan hanyar da aka bi aka fita daga NNPP. To da ƙoli da ta bar NNPP, da ƙasa tsakiya da su ake jagoranta suka bar NNPP, su waye suka ci amana? Yanzu 'yan Kwankwasiya da suke 'yan Kwankwasiya da aka bar NNPP, ko gaya musu za a bari ba a yi ba. An ci amanar su ko ba a ci amanar su? Faɗa. Duk wani abu da ya taso a waccan tafiya tamu, yau da yana ƙara gaya muku, wallahi ladin ba mu da laifi ko guda ɗaya. Mun faɗi matsayin jam'iyya domin mun hango, mun ba da shawarwari, jam'iyyar nan ga inda ta dosa. Mu mun hango ƙaton dutse, dutse ne ƙato ake tunkararsa. Muka ba da shawara mu kauce wa dutsen nan, mu bi hanya, mu bi ta lambu yadda yake za mu fice ba tare da wahala. Ba a yi ba. Kuma mu alhamdulillah Allah ya nuna mana mun fita. Saboda idan ba mu fita ba, to miliyoyin mutanen jihar Kano da za mu jefa, Allah ya kiyaye, a cikin wani irin yanayi. Har ku, yau gashi kowa a cikin ku yana da kwanciyar hankali, kowa yana annashuwa, kowa ya san cewa hanyar da aka bi ita ce hanyar mun tsira. Haka kuma kamar yadda ake faɗa, ba mu yi wasu maganganu ba, ba mu ce komi ba. Amma gashi duniya ta gani, gaskiya ta yi halinta. Yau maganar da muka faɗa, dalilin da ya sa muka bar NNPP, aka ce mun ci amana. Yau wannan hanyar da aka bi aka fita daga NNPP. To da ƙoli da ta bar NNPP, da ƙasa tsakiya da su ake jagoranta suka bar NNPP, su waye suka ci amana? Yau an ce mun yi butulci ko? To dukkaninmu ai a da 'yan Kwankwasiya ne. Yanzu 'yan Kwankwasiya da suke 'yan Kwankwasiya da aka bar NNPP, ko gaya musu za a bari ba a yi ba. An ci amanar su ko ba a ci amanar su? Yau an ce Abba ya bi Ganduje. Saboda haka an kwashe abin akushi an kai wa. Shin yau a Kano Abba ne shugaba leader a APC da ya shiga ko ko Ganduje ne? To waye shugaba? Shin wannan butulci ne? Shin ba ci gaba ba ne? Yau Abban da yake tilo a can, yau shine yake cikin gwamnoni 31 a Najeriya. Shin ci baya ne ko butulci ne? Ci gaba ne. Babu. Yau ba ina so in faɗa. Ganduje sai dai mutunci. Amma ba Ganduje ne zai ban umarni ba. Ni ne leader. Yanzu da aka tashi Aka bar jam'iyyar NNPP. Abin duk da muka faɗa ya tabbata. To yanzu shi kuma wanda yake maƙiyin namu na da na ƙarshe, wanda ya bamu wahala a zaɓe, wanda yake Gandujen nan dai shi ya ɗora shi, yau kuma an janyo shi an ce shi ne maƙiyi. Shin an ci amanar Kwankwasa ko ba ci? Yau mataimakin gwamnan jihar Kano wanda aka taho da tiket ɗaya, ba laifin da aka yi masa. Asali ma ni har yanzu takardar tasa bata zo hannuna ba, ban san ma ina. Ni har yanzu ya shiga ya damalmala abubuwa. Yau ga shi baya nan. Amma shi duk abin da ya sa yi wannan saboda ya kau da ni ne ya hau kujera, Allah kuma bai bayar da. Kuma muna nan daram har sai wa'adin da Allah ya mana ya ƙare. Duk wa'adin da Allah ya rubuta mana shine gaskiya, kuma mun runguma. Kuma in yayi ba wanda ya sai dora, ba wanda ya sa.
Tawakkaltu ala Allah.
Sai mataimakin gwamna ya kuna ji al'umma masu sha'awar gurin, masu biyayya, kowa sai rububi ake, sai rububi ake.
Allah ya ba mu albarka.
To yau wanda ake ganin shine babban maƙiyin 'yan Kwankwasiya, shi aka ɗauko yanzu aka ce shine za a ba takarar gwamna. Rana ɗaya ya shigo, yau shi ake gurumi shine ɗan takarar gwamna. Shin an ci amanar Kwankwasa ko ba a ci amanar? Shi mataimakin gwamnan da ya banni yake kwaɗayin kujerar gwamna, me ya yi? Wani laifi ya yi? Don me ba za a ba shi wannan kujerar takarar gwamnan jihar Kano? Don me ba za a ba shi kujerar takarar gwamnan jihar Kano ba? Shin an ci amanarsa, an masa mutunci ko ba a yi masa? To na bakku a nan. Jama'a Kano sai ku zo ku.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.